Ka je ka faɗa masa babanta ya ce duk ranar da ya sake zuwa ƙofar gidan nan hukuma ce za ta raba su. Ɗan banzan yaro ga ƙaryar tsiya. Aishatu ta kwashe da dariya, kai Mama surukinki ne fa Fahad. Ni gaskiya ki bar ni in je. Biyo ta ta yi da maficin hannunta tana cewa ƙaniyarki Shatu. Ita kuwa ɗaki ta ruga tana yi wa Mama dariya, don ba ƙaramar tsanarsa ta yi yanzu ba. Yadda yake iya tara hawaye a idonsa ya faɗi ƙarya da gaskiya ya sa Mama ta ce ita tsoronsa ma take ji. Yaro ya maimaita saƙo yadda aka faɗa masa. Fahad ya ce to na gode. Ƙofar gidansu ya koma ya zauna har hango Malam Sa'idu ya dawo zai shiga gida. Sauri ya yi ya tarar da shi suka gaisa, fuskar nan ta Baba a haɗe. Har mamakin kansa yake yadda ya tsaya wa Fahad a kan Aishatu kamar wani wawa. Yarinya duk ta bi ta motse amma a lokacin gani yake kamar ita ta jawo wa kanta. Fahad ya ce Baba don Allah ku yi haƙuri ku bari na yi magana da Aishatu, ita ma na roƙe ta ta yi haƙuri. Ba sai ka ganta ba in ji Baba zan faɗa mata kuma tunda yarinya ce 'yar albarka na san da gudu za ta yafe maka. Kai ka sa wa ranka ta yafe amma wallahi ka nesanta kanka da gidana. Duk irin magiyar da zai yi ya yi amma sam Baba ya ƙi amincewa. Ƙarshe ma dai shigewa cikin gidansa ya yi ya bar Fahad a tsaye. Sun yi waya da Anty Sauda har sau biyu. Mama ma ta yi mata godiya saboda yadda take nuna kulawa ga Aishatu. Ana gobe za su koma asibiti ta sake kira ta yi mata tuni. Aishatu ta yi mata godiya sosai. Sai ƙarfe 9 na dare ya dawo gida a gajiye. Shopping ɗin kayan abinci da sauran kayan buƙatun gida ya yi. Boot ɗin motarsa a cike har seat ɗin baya. Shi da mai gadin gidansa suka rinƙa jidar kaya suna shiga da su sito. Motsinsu ya sa Fadila fitowa da doguwar rigar barci. Huzaifa ya mata muguwar harara saboda tana ganin mai gadi amma ta ƙi komawa ta sa ko da mayafi ne. Sai da suka gama ya ce cikin faɗa, yanzu don Allah Fadila kin kyauta kenan? Ki fito gaban Malam Bala da irin wannan shigar ba ko ba ki da aure ai kin san tsiraici haramun ne. Zumbura masa baki ta yi to ba gidana ba ne? Duk wanda ya kalla ya yi wa kansa. Ta wuce shi ta shiga kicin. Tsaki ya yi ya bi bayanta ga kaya nan ki jera yadda ya kamata. Kin yi min pepper soup ɗin kuwa? Ɗan tsaki ta yi ban yi ba, wani fim ne ya ɗauke min hankali yanzu aka gama. Na yi tunanin za ka yi aikin dare ne shi ya sa ban yi ba. Huzaifa girgiza kansa ya yi kawai ya ce to ki fito da kazar daga firij ta ɗan saki kafin ki dafa. Ai ban saka ba ma, ni tun da ka fito ban shigo kicin ɗin ba ma. Ya ce a taƙaice dai kina nufin tana cikin sink tun da na ajiye miki da azahar. Bata kula shi ba ta ɗauko tukunya za ta ɗora ya ce ta bar shi ya fasa zai sha tea kawai. Ta ce to babu biredi, mantawa ne ban kira ka ba. Fadila wai menene matsalar ki ne? Me Aliyu zai ci gobe? Kin san baya cin komai sai bread da safe. A hasale ya fito don ya gama ƙulewa. Haka ya sha tea da madara ya shiga wanka. Yana fitowa wayarsa na soma ringing. Lokacin 11 saura. Kafin ya ɗauka Fadila ta riga shi. Tana dubawa ta ga an sa Lady K. Ta san mace ce ta ɗauka ta fara masifa. Ko ƙadangarun bariki masu hana matan aure sakewa da mazajensu. Mai zai yi miki da tsohon daren nan kike kiransa? Muryar Yaya Kubura ta ji ta ce, Fadila rashin ɗa'ar taki har ya zo kaina? To tun wuri ki shiga taitayinki ko na saɓa miki. Shashashar kawai. Fisgar wayar ta yi yana magana yana hararta. Daren ranar damuwar Fadila ta sa da ƙyar bacci ɓarawo ya ɗauke Huzaifa. Gari na wayewa tun 7:30 ya fice. Fadila tana tambayarsa ko ba zai yi breakfast ba bai kula ta ba ya tafi. Sai da ya gama ward round a asibitin sannan ya shiga ofis wurin ƙarfe 10. Lokacin Aishatu da Sauda suna zaune a baya suna ta hira. Yau Sauda aka fara kira. Bayan sun gaisa ya tambaye ta progress ɗin da ake samu game da jikinta ta sanar da shi. Ya ce to ya aka yi ba ki zo ba last week? Ko lafiya ta fara samuwa za ki fara wasa da ita? Murmushi ta yi haba dakta ai ka san ina kulawa. Na zo last week kana cikin duba Aishatu sai ka fita ita ma baka gama duba ta ba. Mun dawo around 5 muka jira shiru sai aka ce sai yau za ka sake zama. Dafa kansa ya yi da yake masa ciwo. Ta faɗa muku dalilin fitar da na yi ko? Sauda ta ce i to cewa ta yi ka ce idan za mu iya mu dawo ƙarfe 5. Sai da ya gama yi mata tambayoyi ya ƙara mata wasu magungunan ya ce ta turo next patient. Har ta je bakin ƙofa ta ji ya ce ita ɗayar kin san ta ne? Sauda ta ce ai tana nan ma muna tare. Na dai riga ta zuwa ne kawai. Mutum uku ya gani bayan Sauda kafin Aishatu ta shigo. Yau sai ya ga ta yi fes ba kamar zuwanta na farko ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta yi sallama. Binta ya rinƙa yi da ido har ta zauna bayan ya amsa sallamar. Dakta ina kwana? Ajiye biron hannunsa ya yi sannan ya amsa lafiya ƙalau ya jikin ina fata kina samun sauƙi. Alhamdulillahi da sauƙi. Ya ce to yanzu mai yake damun ki?
Yadda ta sunkuyar da kanta ba ta iya ba shi amsa sosai saboda kunya, yana burge shi. Ga ta kyakkyawa sai yau ya yi noticing. Yana kallon ta, ta yi kyau. Zafin bai tafi ba? Kamar daga sama ya ji muryarta a kunnensa, sai a lokacin ya dawo hayyacinsa. Ya kama zancen zuci, amma Fadila kin cuce ni. A ce daga ganin patient na fara wasu irin tunani a kanta. Kika ce zafin bai tafi ba ko? Eh, ta amsa, allurai ya rubuta mata da wani magani na shafawa. Ki ci gaba da shan waɗancan har su ƙare. Wayarsa ya ji an kira sai ya share ya ci gaba da bayani don ya yi tunanin Fadila ce. Godiya ta yi masa ta tashi za ta tafi aka sake kiran wayar sai ya ɗauka. Abokinsa ne Abdul wanda shi kaɗai Huzaifa ke iya sanarwa matsalolin gidansa. Alama ya mata da hannu kada ta fita. A yadda yake kallon ta kamar wacce bata yi karatu ba sai kawai ya rinƙa magana da Turanci. Yana ba wa Abdul labarin irin ƙuncin da yake ciki a dalilin Fadila. Duk maganar da yake idanuwansa ba su bar Aishatu ba, ita kuwa ƙasa take kallo amma tana tausaya wa likitan da bai yi dacen mata ba, ko da yake samun wuri ta yi. Ita idan ta ga mace na yi wa miji iskanci har mamaki take. A hankali ta ji ya ce, "Abdul, I need a second wife." Ba ta san me Abdul ɗin ya faɗa ba amma dai ta ga Dr. Rano ya sake kallon ta ya yi murmushi. Ajiye wayar ya yi. Ki yi haƙuri na ɓata miki lokaci sosai ko? Dama ina son ba ku haƙuri ne game da abin da kika gani wancan zuwan naki. Murmushin da ya soma jin daɗin gani a fuskarta ta yi masa sannan ta miƙe tsaye. Ba komai dakta, nan gaba dai ka daina hirar sirri a gaban patient, don da yawanmu muna jin yare daban-daban. Ba shiri ya tashi yana kiran sunanta ta yi gaba. Maimakon ya ji ba daɗi sai ya samu kansa cikin nishaɗi. Sai da ta fita ya tuna ashe kansa na ciwo kuma yana jin yunwa. Kai Aishatu kamar ba za ki fito ba? Ina jin matan can suna ƙorafi wai ko hira kuke yi. Aishatu ta yi dariya, ko ɗaya Anty Sauda, bari na karɓo magani mu tafi. Suna wurin karɓar maganin suka ga sauran likitoci da nurses duk suna ta tafiya hanyar consulting rooms ɗin da suka baro. Wata nurse ta leƙo wurin mai ba da maganin wanda tuni dama ya tashi daga kan kujerarsa yana ƙoƙarin fahimtar abin da ya kawo ruɗu haka a asibitin. Ta ce masa Huzaifa ne ya yi collapsing yana cikin duba wata mata. Saurin tura kujerarsa ya baya ya ce da su Anty Sauda da ke tsaye jikin window, ina zuwa don Allah. Da gudu suka fice Aishatu ta kalli Anty Sauda da fuskarta ta nuna alamun damuwa. Kin san wanda suke faɗa ne? Eh, likitan da muke gani ne. Aishatu ta ce, Huzaifa na ji an ce fa. Anty ba Dr. Rano ba. Anty Sauda ta ce sunansa kenan ai. Amma kin ga bai kamata mu tafi ba a ce daga fitowarmu wani abu ya same shi. Duniya abin tsoro. Irin haka ne sai ki ji ana yanzu fa muka rabu. Aishatu ta ce ai tunda ba mu karɓi magani ba dole mu jira. Wuri suka samu suka zauna suna kallon yadda ake ta kai kawo a kan Dr. Rano. Matar da yake dubawa bayan fitar Aishatu sai ba da labarin abin da ya faru take. Yana cikin tambayar ta me ya same ni sai na ga ya riƙe kansa. Ya yi ƙoƙarin tashi kawai sai na ga ya faɗi ƙasa. Aisha tana jin haka ta fara ba wa Anty Sauda labarin da ta ji yana yi a waya, har cewa ya rabonsa da abinci sosai tun shekaran jiya. Anty Sauda ta riƙe baki, wasu matan ba su da godiyar Allah, irinsu ya kamata Fahad ɗinki ya aura. Mm Fahad ɗinsu dai, Aishatu ta faɗa tana dariya. Sai bayan wurin minti 30 likitoci suka fito daga emergency, inda ake saka masa ruwa suka koma bakin aikinsu. Sai ga patient suna shiga da kaɗan-kaɗan suna duba likitansu. Anty Sauda ta ja hannun Aishatu, tashi mu je mu duba shi. Mata uku ne a ɗakin suna fitowa suka shiga. Yana ganin Aishatu gabansa ya faɗi. Zaune yake a kan kujera ana masa ƙarin ruwa. Risikat ta ce, lallai Dr. Rano ka tsorata mata irin wannan 'yan dubiya haka. To gaskiya kowa ta shigo mana da kaji da lemu sai mu san kun damu da dakta ɗinku. Anty Sauda ta ce har da ɗawisu ma. Dakta Allah ya sawwaƙe. Risikat ta kalli Aishatu, ke ce sista ɗin Lawisa ko? Ya jikinki kuwa kwana biyu ba mu haɗu ba. Jiki ya yi sauƙi na gode sosai. Tana magana yana kallon ta. Yarinyar nan ta gama sanin sirrinsa tun da ya waya a gabanta. Anty Sauda ta ce mu za mu tafi Allah ya ƙara sauƙi. Amin suka amsa shi da Risikat. Ƙofar ɗakin aka turo da ƙarfi Fadila ta shigo. Idanuwanta kan Sauda da Aishatu suka tsaya. Risikat waɗannan su waye? Mai ya kawo su ɗakin da aka kwantar da mijina? Anty Sauda ta ce ɗazu ya gama duba mu kafin mu karɓi magani ake cewa ya yi collapsing, shi ne muka zo duba shi. Huzaifa ta kalla da tun shigowarta ya rufe idanuwansa don ya san sai ta yi wani abin da zai ƙara ɓata masa rai. Ka ga irin abin da ba na so ko? Idan na yi magana a ce na fiye kishi da zargi. Idan ba haka ba meye dalilinsu na zuwa dubiya? Anty Sauda ta ce ki yi haƙuri fita ma za mu yi. Wasu matan ne biyu suka buɗe ƙofar za su shigo.
Fadila ta daka musu tsawa suka koma ba shiri. Aishatu sai kallonta take yi. Wacce irin mace ce wannan da kishi ya fiye mata a kan larurar mijinta? Risikat ta nuna mata bakin gadon, zauna duk fita ma za mu yi. Allah ya ƙara sauƙi dakta. An duba shi dai stress ne da yunwa suka masa yawa. Fadila ta watsa mata harara, to na tambaye ki ne uwar kinibibi? Dama an ce haka kuke Yarbawa da shige wa mutane jarababbu. Huzaifa haƙurinsa ya kusa ƙarewa, ya buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi a hankali. Fadila don Allah ki yi shiru. Risikat da fuskarta ta kwaɓe kamar za ta yi kuka ya kalla, ko shi ta girme shi bare Fadila. Aishatu ta tare shi kafin ya yi magana, ki yi haƙuri, ku zo mu tafi. Fadila daga zaune ta ce Umma ta gaida Aisha. Risikat ta ce ni fa na faɗa miki ne don ki sa shi dole ya rinƙa cin abinci, kada yunwa ta sa masa wani ciwon. A tsiwace Fadila ta ce ai ban tambaye ki ba, ku kuma tsayuwar me kuke yi ne haka? A tafi mana. Anty Sauda har ta buɗe ƙofa Aishatu ta dawo ciki. Ta ɗan durƙusa a gefensa tun kafin ta yi magana Fadila ta miƙe kamar an tsikare ta. Aishatu ta wani ƙara rage murya, "Baby bari na je gida in yi maka kunu don ruwan nan kaɗai ba zai ɗauke maka yunwa ba. Ko akwai wani abin da kake so?" Zo ku ga idanun Fadila. "Baby, baby fa ta kira ka Huzaifa." Shi kansa da su Anty Sauda fuskarsu ta nuna mamaki sosai suka tsaya kallon ikon Allah. Aishatu ba kula ba don ita ma a tsorace take kada Fadila ta rotsa mata wani abin a kanta. Amma wani haushinta ne ya kama ta, tana zuba iskanci an rasa mai nuna mata kurenta. Ganin ya kasa magana ta ce, "Baby ko jikin ne?" Anty Risikat ki faɗa wa dakta a zo a sake duba min shi. Hawaye ya soma yi a hankali, ba na son ganin ka a wannan yanayin. Ina ma ciwon ya dawo jikina. Ƙifta masa ido Aishatu ta yi don ya san wasa take yi. Fuskar Fadila ya kalla. Ta gama haɗa rai sosai ga hawaye kamar famfo a idanuwanta. Sai kawai ya biye wa Aishatu. Ki daina faɗin haka idan kika kwanta ciwo ya zan yi? A kasalance yake maganar, ki tashi ki je gida kin ji Aish. Amma da gaske ina jiran kunun kafin su Umma su zo. Ta miƙe a hankali, sai na dawo baby na. Yaya Fadila ki kular mana da shi sosai. Wani irin riƙo ta ji Fadila ta yi mata tana zuba ashar irin wanda kunne bai kamata ya ji ba. Ni za ka yi wa ƙarya ka ce min ba ka da budurwa? Ke kuma yau sai na ga abin da kike taƙama da shi. Hannu ta ɗaga za ta mari Aishatu wadda ta gama kiɗimewa, sai Anty Sauda ta riƙe ta. Idan kika taɓa min ƙanwa ni ba zan ƙyale ki ba. Banza wacce ta rako mata duniya. Ƙanina sai an jima ta faɗa suka fita ita da Aishatu. Dariya sosai suke yi Sauda ta ce dama haka kike? Aishatu ta share hawayen idonta na dariya, ke kuwa zama da Fahad wasa ne? Kawai ji ne gara in ɗan nuna mata yadda ake tarairayar miji. Anty Sauda ta yi murmushi, dama na bari ta ɗan mare ki. Ai na san ba za ki fara ba don ba ki ji yadda cikina ya kaɗa ba da na ji ta damƙo ni. Fadila kuwa dirarwa Huzaifa ta yi da masifa da zagi, ya ci amanarta. Budurwarsa ta yi mata rashin mutunci yana kallo. Har waje ana jin muryarta saboda faɗa na cin ta. Ko sau ɗaya tun da ta shigo ba ta ce masa ya jiki ba, sai da ta gaji don kanta ta daina. Kuma ba inda za ni wallahi zan gani idan za ta dawo. Kunun ma in ta kawo sai na yi mata wanka da shi. Tana cewa baby kana kiranta Aish. Ta yi kwafa wallahi har yau baka san ni ba ne, kuma sai na faɗa wa Daddy. Huzaifa rufe idonsa ya yi tana ta faɗanta ita kaɗai, saboda bacci da ke ɗibarsa yana murmushi. Who is Aishatu? Ita ce tambayar da ke yawo a zuciyarsa. Anty Sauda ki gaishe min da su Sajida ni zan wuce gida. Aishatu ta ɗan yi gaba. Ban gane za ki gida ba Sauda ta faɗa tana riƙe mata hannu. Ki zo mu je gida ki dama kunun. An jima da kaina zan kai ki gida mu gaisa da mama. Kunu kuma Anty Sauda wane kunun? Au har kin manta yanzu kika gama kiran mijin wata baby har kina masa alƙawarin kunu. Dariya sosai Aishatu ta rinƙa yi. Amma dai Anty Sauda ba kya so na. Wato na koma wannan matar ta yi min duka kenan. Ai ni ina tunanin daga yau na daina zuwa asibitin nan don na san da ganinta za ta sa a yo mata farauta ta. Sauda ta dage ita dai sai dai su je an dama kunun. Kika sani ma ko daga nan abin arziki ya tabbata. Aishatu ta girgiza kai, rufa min asiri ina fama da wari ko ta ina. Ni da aure ai mun yi hannun riga. Sauda ba ta haƙura ba. Ta yi ta insisting ita so take yi ta ga yadda Dr. Rano za su kwashe da matarsa. Ƙarshe dai Mama ta kira da wayar Aishatu ta faɗa mata za su zo gidan tare, amma sai sun fara zuwa nata. Mama ta ce to ba matsala. Aishatu dai a sanyaye ta bi Anty Sauda, don ita ko Huzaifan ba ta san da idon da za ta ƙara kallonsa ba. Su Sajida sun yi murnar ganinta sosai. Anty Sauda ta nuna mata komai na damun kunu ta ce, to sai ki dama yadda idan mun je kin ga zan ji daɗin cewa ke kika yi.
To masu.